أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على نبينا وحبيبنا وقرة أعيننا وشفينا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه الطاهرات. ما بعد، أنقوى السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara jaddada godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala ya sake dawowa da mu a wannan masallaci na Sarki Mai Kayan Gini da ke titin Sauri nan zuwa a wannan birni na Kwafi, inda muke karanta littafin mai albarka, littafin Khuluqul Mu'min, littafin da yake karantar da mu kyawawan ɗabi'o'in da ya kamata a ce kowane musulmi ya ɗabi'a da su. Yau muna 19 ko ga watan Zulqa'ada, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam daga birnin Makka zuwa Madina shekara 1447, wanda ya daidai da 6 ne ko ga watan Mayu, miladiya ta Annabi Isa ɗan Maryam kamar yadda suke cewa shekara 2020. Har yanzu muna cikin kyakkyawar ɗabi'a a ta 20 da nawa ne ma? 23, wato ɗabi'ar da malam ya kira al-istiqama, ta ɗabi'ar da ake kira al-istiqama. Mun yi bayani cewa in an ce al-istiqama shine dukkan abin da an ce ka yi na magana ko na aiki, in dai bauta ce zuwa ga Allah madaukakin sarki, to ka tsaya tsayin daka akan wannan abu, kada ka ƙara, kada ka fara. Sallallahu alaihi wasallam da sauran sahabbansa da wannan ibada ta istiqama, falidhalika fad'u wastaqim kama umirta, muna takaitawa wannan duka abu ne ba wannan kenan. Mun fara bayanin arkanul istiqama sai lokaci yayi muna halin tashi. Dan za mu tashi insha Allah shahi na 299, duk da satin da ya wuce mun dan taɓa wani abu daga ciki. Malam yake cewa arkanul istiqama, rukunai na wannan ibada wato na istiqama. Wannan kyakkyawar ɗabi'a da ake kira al-istiqama tana da gaɓoɓi, tana da rukunai. Malam ya ce ayyuhan nasu, jama'a annabi sallallahu alaihi wasallam arkanul istiqama fi kalimatin wahida. Ya ku mutane, mu lura da cewa annabi sallallahu alaihi wasallam ya tattara rukunai ko gabbai ko ginshiƙai na istiqama a cikin kalma ɗaya. Wanda in ka kiyaye waɗannan ginshiƙan da manzo Allah ya tara mana a cikin kalma ɗaya, ma'ana jumla ɗaya, wato ka kiyaye istiqama insha Allah. Duk abin da mai istiqama ya zai samu na lada za ka iya samu. Duk garaɓasar da mai istiqama zai samu, kai ma za ka samu insha Allah. Faqala, sai annabi ya ce la yastaqimu imanu abdin hatta yastaqima qalbuhu, walan yastaqima qalbuhu hatta yastaqima lisanuhu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la yastaqimu imanu abdin, imanin bawa ba zai daidaitu ba, ko da ku ya fara wato a harkoki na imani, yana daga cikin masu ayyuka na imani, maganganu na imani, to imanin nan nashi ba zai daidaitu ba hatta yastaqima qalbuhu, sai zuciyarsa ta daidaitu. Daidaituwar zuciya shine daidaituwar imani. Walan yastaqima qalbuhu, ita ko zuciyar, inji annabi, ba za ta daidaitu ba hatta yastaqima lisanuhu, sai harshensa ya daidaitu. Ashe ana fara samun istiqama daga gaba ta harshe, sannan wannan istiqamar ta cira ta zuwa ga gaba ta zuciya, sannan ta cira ta wato ta koma imani, aqida kenan. Sai ma ya ce rawahu Ahmad bi sanadin hasan. Yustanbatu min hadhihi kalima jami'a, daga wannan kalima haɗaɗɗa za a iya binciko anna lil istiqamati thalathatu arkan, cewa wannan kyakkyawar ɗabi'a ta istiqama, Allah ka azurta mu da samun ta, tana da gaɓoɓi guda uku. Wa kulluha muttasila, kowace gaba tana da alaƙa da ƴar uwarta.
ba wata gaba mai zaman kanta. Wato uku ne, amma kuma suna da ma'anan guda. Istiqamatun fil i'tiqadi, mutum ya fara samun istiqama a cikin abin da yake kudurtawa. Wastiqamatul qalbi, istiqama ta biyu shine istiqama ta zuciya, zuciya ta zamo bisa daidai. Ya istiqama zuciya take? Malam zai maka bayani insha Allah. Wastiqamatul lisani, sai istiqama ta halshe, halshenka ya zamo daidai. Ya ake samun istiqama ta halshe? Malam zai maka bayani insha Allah. Amma dai ka kiyaye, waɗannan su ne rukunai na istiqama guda uku: istiqamatun fil i'tiqadi, istiqama a cikin aqida, wastiqamatul qalbi, sai istiqama a zuciya, wastiqamatul lisan, sai istiqama a harshe. Malai ce walamma kana al-imanu yazidu bi ta'a wa yanqusu bil masiya, yayin da wato sunna manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ko nassoshi na Alqur'ani da hadisi sun ka tabbatar da cewa shi imani yana ƙaruwa idan ana ayyukan da'a, wa yanqusu bil ma'siya, kuma yana ragewa in ana miyagun ayyuka. Ma'ana ƙa'ida ce rabbaniyya nabawiyya, duk lokacin da bawa yake aikata ayyuka na da'a, to imaninsa zai ci gaba da ƙaruwa, kuma duk abin da yake ƙaruwa yana iya kankara. Haka duk lokacin da bawa yake saba ma ubangijinsa, to imaninsa yana ragewa, kuma dukkan
abin da an ce ragewa za a iya wayuwar gari babu shi. Wani malami daga cikin malamanmu yana muna huɗuba a satin da ya wuce, ya ce shi imani na misali shi kamar misalin direba da yake tuka mashin ko mota. Duk lokacin da ka taka totur ko ka murɗa, to za ka ga abin wannan zai tafi ko ba imani yake da ayyuka na da'a. Duk lokacin da ka ɗauke ƙafa kuma tafiya za ta rage, kila har abin hawan ke tsaya ciki. To wannan misali ne kyakkyawa dangane da ayyukan imani. Kuma wannan ba sai an ce ma Allah ne ya ce ko manzon Allah ya ce, a'a, kai kanka za ka iya jin wannan a rayuwarka. Duk lokacin da kake aikata ayyuka nagari, za ka ga natsuwarka da imanin suna bunƙasa, tsoron Allah ka zai fara yawa. Kuma duk lokacin da kake rungumar miyagun ayyuka, to imanin ka zai rage, tsoron Allah ka zai ƙasa, kuma za ka rage jin nauyin Allah. Allah ya kare mu. Sai malam yake cewa zai ma magana dangane da gaba ta farko ta imani ta wato istiqama, shine istiqama fil i'tiqadi. Yace fa inna arkanil istiqama, to su rukunai na istiqama, wato gabobin da istiqama take da su, tabda'u min asfali ila a'la ko ila a'la, suna farawa ne daga ƙasa zuwa sama. Me yake nufi da wannan? Yace istiqamatul lisan, harshe shine ƙarami, sai ya samu daidaituwa, summa istiqamatul qalbi, sannan zuciya ta daidaitu, thumma istiqamatul i'tiqadi, sannan imanin kai daidaitu, aqidarka abin da wato ainihin kan mai da shi aqida wanda a daidai. Sai ma ya ce fa inna salahal lisani, domin gyaruwar harshen mutum, salahun lil qalbi, shine gyaruwar zuciyarsa. Kwarai kuwa, gyaruwar harshe alama ce ta gyaruwar zuciya. Duk lokacin da ga mutum yana faɗar maganganu masu kyau, to alamu ne yana da zuciya ta ƙwarai. Duk lokacin da kaga mutum yana ta faɗin miyagun maganganu, alamu ne na lalacewar zuciya. Don haka gyaruwar zuciya, gyaruwar harshe alama ce ta cewa zuciya ta ƙwarai ce. Wa salahul qalbi quwwatun fil i'tiqadi, idan kuma zuciya ta gyaru, to wannan yana nuna ma akwai ƙarhin aƙida. Wannan mutum yana da kyakkyawa aƙida, ma'ana ya yadda ba mai yi sai Allah, ba wani abu da yake tasiri sai Allah madaukakin sarki. Wasidiqun, kuma gyaruwar zuciya alama ce ta cewa akwai gaskiya fil yaqini, cikin gamsuwa. Ma'ana wannan mutum da yake da kyakkyawar zuciya, wannan yana nuna ma cewa shi fa yayi yaƙini da Allah, yayi yaƙini da dukkan abin da Allah da manzon Allah sun ka ba da labari. Wastiqamatul lisani, sai malam ya sake cewa daidaituwar harshe ta tamidu ala salamatihi min afatin lisani. Ila za ka yi tambaya, ya za a ce harshen wani ya daidaitu, Ko ya zan yi halshe ne ya daidaito? Sai malam ya ce istiqama, daidaituwa, al-lisani, halshe, ta'tamidu, tana dogara ne kacokam, ala salamatihi, akan kubutarsa shi halshen, min afatin lisani, daga dukkan dangin aibi da ake jinginawa zuwa ga halshe. Duk wani aibi da halshe yake faɗa, in ya daina faɗarsa, to wannan harshen yana da istiqama. Allah ka ba mu istiqama ta harsunan. Kal gibati, kaman giba, da Hausa ma muna kiranta giba ko gigara ko raɗa. Tana da wani suna wanda ba wannan ba? Gigara, raɗa, giba. Meye giba? Annabi ya yi mana tafsirinta, ya ce ka ambaci ɗan uwanka da abin da baya so. To kaga bisa wannan tarifi, kamar yadda muka ce a karatunmu da ya gabata, to da wahala ka ga wanda ya kuɓuta daga gigara daga cikin. In dai ka ambaci ɗan uwanka ne da abin da baya so, to wane ne daga cikin mu baya ambaton ɗan uwansa musulmi da abin da baya so? Wanda in yana nan ba zai ambaci wannan abin ba. Kai ko yana nan ka ambata, saboda ka fi shi ƙarfi, ka mai da shi ba kowa ba, ka yi gigararsa. Allah Ubangiji ya gafarta mana. To mu bari, barin mu shi zai nuna cewa lalle harshen mu yana bisa layi, yana kan istiqama. Wannan mima da kuma annamimanci. Annamimanci, gulma, da Hausa haka ake fassara ta, annamimatu, wato gulma. Me gulma? Kaga wasu mutane guda biyu masu fahimtar juna, ka je ka yi ƙoƙarin raba su saboda taka buƙata. Ba wai addini ne ya buƙaci a raba waɗannan mutane guda biyu ba, a'a, kai ne kake ganin idan akwai fahimtar juna tsakanin wane da wane, to ni ba zan samu shiga ba. Da haka bari in iya ƙoƙari na in raba tsakanin su domin in samu in shiga, abin da ake kira farrik tasud. Wato ka raba domin ka samu kai ma ka ɗan jagoranci. Wannan da dama ana yi, kuma mafi yawanci manyan mutane sun fi haɗuwa da irin wannan. Kaskantattu daga cikin mutane su suke yi zuwa gawa, zuwa ga manyan mutane. Zaka iske masu kuɗi da masu mulki da malamai da waɗanda Allah ya azurta da wata fasaha wadda ana bin su saboda ita, sai ka iske 'yan kanzagin su suna ƙoƙarin faɗa musu, wane ai bai tare da kai, wane ai ya ce kaza, ya ce kaza, ni abin da ma ya faɗa ma ban iya faɗa ma shi. Ah, to in baka iya faɗa min shi, me yasa a matsayinka na masoyina baka yi faɗa a can ba? Labari ya zo min cewa ka bani kariya sai da aka yi faɗa da kai saboda ni. Wannan shine daidai. Yasa ya kamata mu kiyaye duk wanda zai ɗauki labarin wani ya kawo ma cewa ai wani baya tare da kai, ko ya faɗa ma kaza, ya faɗa ma kaza, to wannan shine makiyinka. Saboda zai iske ka ɗaya daga cikin halayya guda biyu, ko dai iske ka cikin farin ciki, to daga lokacin da ya ambata ma cewa wani ya aibata ka, to ya raba ka da farin cikinka. Duk wanda ya raba ka da farin cikinka, masoyinka ne ko makiyinka? Kaga makiyinka. Ko kuma a'a, kana cikin wata damuwa, sai ya ƙara ma wata damuwa akan wata. Wannan masoyinka ne? Ba masoyinka ba ne. Shi yasa wani daga cikin magabata da wani ya zo ya same shi ya ce, akramakallahu, wai ashe wani makiyinka ne? Ya ce me yake faruwa? Ya ce ai ya ce ma kaza, ya ce kaza, baka iya kaza, baka iya kaza, baka iya kaza ba. Sai dube shi da kyau, ya ce wani yanzu shaidan ya rasa wanda zai aiko zuwa garin sai kai? Ya ce yaushe ka zama wakilin shaidan? Cewa wannan mukami da shaidan ya naɗa ka wallahi ba mukami ba ne, maza maza ka tuba. Shi ko wani da aka ce ai wani ya ce ma kaza, ya ce ma kaza, sai ce a'a, kai dai da ka zo ka faɗa min, kai ka faɗa, kai ka ce min haka. Domin shi me yasa bai zo ya faɗa min a gabana ba? Saboda yana tsoro na, kai da baka tsoro na sai ka zama wakilin shi kenan. Haka mu yi ƙoƙari mu kiyaye, kan mu zamo masu gulma, masu rabawa tsakanin masoya, sannan kada mu yadda a ɗauko gulma a kawo mu. Shi mai kawo maka gulma yana raba ka da masoyinka ne, yana raba ka da masoyanka ne. Shi ko mai hankali abin da ake so kullum ya yawaita maka ne masoya. Domin duk lokacin da kai yawaita ma kanka maƙiya, to kana yawaita ma kanka damuwa ne a cikin zuciya. Ko yaushe da ka hanga ka ga wani maƙiyinka ne, to kuma sai ka fara tunanin me yayi ma, me za ka yi mai. Nan ma wani ne maƙiyinka, me yayi ma, me za ka yi mai. Ka karai, in ji mata, ka wutar da kanka mana. Allah ya kare mu. Wal kadhib, da ƙarya.
Shine ambaton abin da ba a yi ba, ko kuma a canza magana kamar daga abin nan ba kamar yadda ta faru ba, saboda biyan wata buƙata. Ita ma ana nan ana yi. Wal yaminul ghamus, da rantsuwa mai halakarwa ne, ka rantse da Allah bisa ƙarya domin a gamsu da kai. Wal fuhsh, da harka alfasha, ga tana ana ta yi, Allah ya kare mu. Qala sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, manzo Allah yake cewa idza asbaha ibnu adama, in dan adam ya waye gari, ma'ana ya kasance gashi ya samu kansa a cikin sahiya, fa innal a'dha'a kulluha tukaffiru lisan, dukkan gabansa suna kankantan da kai ga halshi. Duk wata gaba ta jikinsa tana kankantar da kansa, tana kankantar da kanta da halshi ne. Taqulu, wannan gabar tana ce ma halshe, ittaqillaha fina, ka ji tsoron Allah dangane da mu. Ka ganga halshe, in mun ka ga kanmu cikin wuta, ka kai mu. Haka fuskarsa take ce mai, haka hannu yake cewa, haka ciki yake ce masa, haka kafarsa ta, duk wata gaba tana ce ma halshe ka ji tsoron Allah dangane da mu. Kanwa uwar gami harshe kenan. Ce duk inda mun ka samu kanmu, kai ne jagora, kai ka kai mu. Fa inna ma nahnu bika, mu muna nan saboda kai. Mun samu kanmu cikin ni'ima, harshe kai ne sanadi. In mun samu kanmu cikin azaba, harshe kai ne sanadi. Ai ko abin nan, Bahaushe ce baki mai yanka wuya. Sannan ya ce tuntumen harshe ya yi na kafa ciwo. Saboda me? Tuntumen harshe ana warkewa, ai tuntumen kafa ana warkewa, amma mikin harshe da wahala ya warke. Sai annabi yake cewa fa'in istaqamta, waɗannan gabai sai su faɗa ma harshe, idan ka daidaitu, istaqamna, za mu daidaitu. Wa in i'wajajta, in ka karkace, i'wajajna, za mu karkace. Haka kowace gaba take gaya ma malam harshe, ce ran kai daɗe, kai ne shugabanmu, ya kai harshe, kai ne mai gidanmu. Idan ka daidaitu, za mu daidaitu, in kuma ka karkace, to mu sunan mu karkatattu. Ashe idan Allah ya taimake ka, ka tsare harshenka, ka san abin da kike faɗa, to insha Allahu Allah zai kare ma dukkan gabanka. Haka kowannen mu ya san abin da yake faɗa, ma'ana ya faɗi abin da yake daidai, musamman tsakanin shi da mutane, ka faɗa musu mai kyau. Nassi ne na Alkur'ani, wa qulu lin-nasi husna. Duk lokacin da zaka faɗa mutane, faɗa musu kyakkyawa. Ce in ka san wadda zaka faɗi, baka san wadda za a faɗa ma ba, in ji Bahaushe. Ala tara ila khuturati jumla, malam ya ce ya kamata ka tsaya ka kalli girman wannan jumla, haɗarin wannan jumla wadda ta fito daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wace jumla? Tukaffiru lisan, duk wata gaba tana kahirtar da halshi. Amma malamai abin da suka ce tana tawalu'u da kankantar da kai akan halshi. Sai malam ya ce ka annahu kafir, wannan lafazin yana nuna kamar dai shi halshi arne ne, kharijun an addini, bai cikin addinin musulunci. Sai malam ya ce wa fi hadha, a wannan gaba kadai, min ne haka ne ko min radi'il lisani an amradihi ma fihi. Wa fi hadha, a wannan gaba can a ƙarshe, ma fihi, akwai abin da a ciki, min rada'il lisani, zan tsawata halshi, an amradihi, daga dangin rashin lahiyar da halshi yake da ita. Ga sunan mun faɗa, kamar gigara, annamimanci, ƙarya, rantsuwa ta shirme da sauransu. Wannan gaba ta farko kenan. Allah ka taimake mu akan gyara halissanmu. Gaba ta biyu daga cikin gaɓoɓin istiqama, ko rukuni na biyu daga cikin rukunin istiqama, istiqamatul qalbi, daidaituwar zuciya. Ya zuciya take daidaituwa? Sai malam ya ce tambani ala taharatihi, tana ginuwa ne akan tsarkake halshe minan nifaqi, akan tsarkake zuciya minan nifaqi, daga munafunci. Me munafunci? Fuska biyu. In fito ma a matsayin masoyi a fuskata, amma cikin zuciya ba ni son ka. Wannan munafunci. Ina tare da kai a gangan jikina, amma kuma cikin zuciyata ban son ka. Wannan munafunci. Idan tsakaninka da bawa ɗan uwanka ne, to an samu ƙaramin munafunci. Idan ko tsakaninka da Allah ne, an samu babban munafunci.
Shine ƙaramin munafiki wanda in yayi magana yayi ƙarya. Yana ma magana, kai ka yarda da shi, ka yarda da cewa gaskiya yake faɗa ma, amma ƙarya yake faɗa ma, ya munafunce ka. Na biyu, idan ka amince mai zai yaudare ka. Kai ba lokacin da ka ɗauka ka bashi dukiya ce, yakka ce ka ɗauka ka bashi a matsayin mai aure, a daidai lokacin kai ka gamsu da shi, ka yarda da shi, ka ɗauke shi amini, a shi mahaƙinci ne, munafunci ne wannan. Haka idan kuka yi alƙawali sai ya saba maka. A lokacin da ka ƙulla alƙawali da shi, ka yadda ka gamsu wanan mu ne, na ɗauka na bashi, zai dawo min da shi, wato ma'ana yana cika alƙawali. Shi ko a daidai lokacin mayaudari ne, baya da niyyar cikawa, ya munafunce ka. Sifa ta huɗu, annabi ya ce in yana rigima, in duk an taro an bashi hankuri ba zai yi ba. Ashe lokacin da yake mutumin kirki, kahin ya yi rigima, kahin ya hasala, za mu ɗauke shi akram kalla, bawon Allah ne salihi. Amma yana hasala, in ya fara rigima, duk taron mu a nan ba za mu lallashe shi ba. Wannan shi ma nau'i ne na munafunci. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya tara waɗannan abubuwa guda huɗu, an samu tataccen munafuki, gawurtaccen munafuki, amma ƙarami, ba na tsakanin shi da al'umma. Kuma Allah ne zai rubuta mai munafuki. In ya bari a goge, in bai bari ba, in ya riƙe sai ya kai zuwa ga babban munafunci, sai zama cikin ayarin Abdullahi ibn Ubay. Gashi ga Abdullahi ibn Ubay, Allah ya kare. Manzo Allah ya ce duk wanda yake da ɗabi'a ɗaya daga cikin waɗannan, to an rubuta mai yana da ɗabi'a ɗaya daga cikin ɗabi'o'in munafukai, sai in ya barta. To wannan kenan. Sai malam ya ce wa riya da riya, aikin da Allah ya saka kuma wai shi kake son ya biya ka, amma kana yi ne don mutane su gani. Kaga wannan rashin lahiya ne na zuciya, saboda Allah ne ya saka wannan aiki. Lokacin da muke kallon ka kana wannan aiki, mu mun ɗauka dan Allah kake, kai ko kana yi ne don mu. Munafunci ya shiga ko bai ci gaba? Shi ma riya akwai wani nau'i na munafunci a ciki. Allah yana kallon ka a matsayin wanda ya saka aiki, amma kana yin shi ne don wani. Kaga ka ci amana Allah, ka yaudare shi. Kun baka ci amana Allah ba, kanka ka ci amana. Wa ma yakhda'una illa anfusahum. Allah ya kare mu, Allah ya sauke. Misali yanzu ko da matan mutum ta aure, kallon da yake mata, matar shi ce shi kadai. Idan ya zamo tana ɗaukar gangan jikinta tana ba wani, dan Allah za in kai mijinta in ka jiya za ka amince bisa wannan ɗabi'a? Ba za ka amince ba. Allah Ubangiji ya kare mu. A malam yake cewa wal kibru, da girman kai. Me girman kai? Ganin kahi kowa, kuma ƙarya kake. Allah kaɗai yake da wannan sifa. Allah shi kaɗai ne yake kowa, saboda bayi da tamka, shi kaɗai yake bayi da abokin tarayya. Amma haka kawai kaga kahi kowa, kowa yana ƙasanka, don haka ba ka iya girmama kowa. Sannan duk wanda ya faɗa ma ba za ka karɓa ba don bai kai matsayinka ba. Wannan girman kai. Idan yanzu ka kalli mutanen nan sai kaga kahiwa ne saboda wata ni'ima da kake da ita na duniya, to kana da wani nau'i na girman kai. Yanzu da muke zaune sai ka kalli wani kaga kahi shi saboda kai malami ne, ko kai mai kuɗi ne, ko kai mai mulki ne, to kana da wata ɗabi'a ta girman kai. Ƙyale shi ya kalle ka a matsayin wanda ya fi shi. Shi idan ya kalle ka a matsayin wanda ya fi shi, ba laifi ba ne, ɗaukaka ce Allah ya ba. Amma kai in za ka kalle shi, kalle shi da idon mutum mai mutunci, mai kima a wurin Allah. Kalle shi kana mai niyyar kila ma wani ya fi ni a wurin Allah, saboda inna akramakum inda Allahi ataqakum, wanda ya fi girma da mutunci a wurin Allah shine wanda ya fi takawa. Wannan nan ban sa abin da yake cikin dare ba, kila ya yi ni ayyuka na gari, kai ina ganin ya fi ni tsoron Allah. Haka sahabbai suka yi rayuwarsu, kullum suna ganin sun wato junansu sun fi su, kullum haka suke kallon matsayin wasu, suke kallon junansu, wani ya fi ni, wani ya fi ni. Kalli Umar dan Khattab, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sirranta ma Huzaifa cewa wani munafiki ne, wani munafiki ne, wani munafiki ne. Sai Umar ya kalli kanshi a matsayin wanda ba kowa ba, tare da yana ɗauke da bushara ta aljanna. Sai zo inda Huzaifa yake cewa ya Huzaifa, Annabi bai ambace ni cikin jumlan munafukai ba? Huzaifa ya ce a'a, bai ambace ka ba. Dan Allah, inda kai ne Umar ko ni, zan iya zuwa inda Huzaifa in ce Annabi bai ambace ni cikin munafukai ba? Ce ka ina ni a ina. Zaka da ka fara dan azumin ka na Litinin da Alhamis, wai sai kaga ka kowa. Kana yi qiyamul lailin ka, in ka fito da sai a ga a kasuwa da duk ba su. Wannan nau'i ne na girman kai. Kawai ka ɗauki kanka ba kowa ba. Idan mutane sun ɗauke ka wani, to karramawa ce, ni'ima ce daga Allah. Allah ya karrama mu. A sai baya yake cewa wal gurur, da rudi, gurur rudi, abin da baka da sai a ce ma kana da shi, sai ka yarda, ka zama rudadde. Ba magana haka nan, mutane su taru su mai da kai akramakallahu, kuma kai ka san din ba akramakallahu kake ba, sai ka yarda akramakallahu kake. Ka san komi? Haba, na san komi. Wallahi ba abin da ka sani. Kai ka san baka san komi ba, amma an ɗauke ka ka san komi saboda rawanin da kake sawa da sima ka ta malamai, kuma ka yarda kai haka kake. Ko a'a, mutanen unguwa su taru su ce ai duk garin nan kafi kowa kuɗi wallahi. Sai haka ne. Kafi kowa ilimi, kafi kowa sadaka, kafi kowa addini, ƙwarai haka ne. Wannan ruɗi ne. Wa kake? Ba kowa kake ba. In ma sun ganka da wata siffa sai kaga suna son ɗaga ka su wuce iyakarka, ka ce a'a, ni ba kowa ba ne. Wal hikidu, da keta. An gane keta? Baka bari alkhairi ya zo ga mutane. In dai ka ga wani alkhairi zai je zuwa ga mutane, sai ka yi ƙoƙarin ka taushe shi. Rashin lahiya ne na zuciya. Har yanzu zuciyarka ba bisa saiti take ba in kana da wani. Duk alkhairin da kaga zai iya zuwa ga ƴan uwanka musulmi, sai ka yi ƙoƙarin taushe shi. Kuma ana samu haka nan da yawa. Ana samu cikin waɗanda Ubangiji ya ɗaga darajarsu, masu kuɗi da malamai. Da dama daga cikinsu akwai masu hikiru, suna jin takaicin juna, suna ma juna ƙeta. Wal hasdi, da hasada, ƙyashi. Ba ka san kowa ya zamo daidai da kai, kamar kai ne kake rabawa, Allah ne yake raban shi. Haka in ya ga dama sai ya ɗaga wasu su zama daidai da kai ko kuma su wuce ka. Me za ka ce? In an ka haɗa ka da wannan rashin lahiya na zuciya, ka shiga uku, saboda kullum ƙoƙari ka kai kaga cewa ka fi kowa. Ka manta an yi lokacin da babu ka, wasun ka ne, sai aka samar da kai, sai Allah ya ɗaga darajarka. To kai ma ka sani yadda a da babu ka aka samar da kai, to watan wata rana za a samar da wa'insu ba kai ba. Allah ya ji kan Malam Bawa mai shinkafa da Malam Abubakar Giro Argungu, Allah ya gafarta musu. Waɗannan mutane akwai alamun ikhlasi da rashin hasada a cikin tsarin rayuwarsu. Shi a nan Konni wani wa'azi, Malam Abubakar Giro yana ba da labari, a nan Konni aka yi wa'azi, ya ce wata rana za su je Jos wa'azi, Barikin Ladi, da shi da Malam Bawa mai shinkafa. Sai kawai aka ce musu akwai rikici a garin, lokaci ana yawan rikici rikici, ana yawan rikita. Haka sai suka ce to ba za su shiga ba, an ba su ɗaki za su kwanta a inda suka ce. Shi ne sai shi Malam Bawa mai shinkafa ya tayi da Malam Abubakar Giro. Malam Abubakar Giro yana matashi ne kamar yadda yake cewa. Sai ke cewa to tunda ba mu samu zuwa mu yi wa'azi ba, yanzu kai zan ma wa'azi. Ya ce an yi lokacin da duk inda aka je wa'azi, su Malam Bawa mai shinkafa ake son a gani, su Malam Isa Samaru Rigacikun, su malam ya ambato malamai ga su da yawa. Yake cewa to amma yanzu idan aka je wa'azi ba waɗanda ake son a gani sai Malam Abubakar Giro Argungu. Ya ce kaga yadda Allah ya dushe haskenmu ya tayar da kai, kai ma wata rana ka yi haƙuri, Allah zai tayar da wani ba kai ba. To a lokacin a bisa membari nan Konni yake cewa ashe ashe wannan ne cewa da wa Malam Kabiru Haruna Gombe. Ya ce a gidana fa za a ce mai in ji tsoron Allah, ka ji abin da Kabiru Gombe ya ce. Kaga ya kare na wayo kenan a matsayin ka na mai wa'azi, a gidanka matarka ta kawa ma hujja da magana malami dan uwa. To shi Abubakar ne shi yake ba da labarin da kansa. Inda akwai hasada tsakanin su da babu wannan labarin. Kamar yadda kake gani yanzu malamai yan midiya Hau yana ɗaɗa kansa, yana soke wani shi. Saboda me? Wannan ta baki wani ya ce a riƙa fassara ta da shegiya, wai hasada. To kuma ta cancanci wannan suna, Allah ya kare mu daga gare ta. Sai ce wal jaza, daga cikin rashin lafiyar da ke hana zuciya daidaito akwai aljaza'u. Me aljaza'u? Raki. Baka yi hankurin talauci da Allah ya jarabe ka, kowa sai kai ta faɗa ba ina cikin matsala, ko jiya da kyar an gaji abinci gidana. To kai dai ne ko shi wanda an gaji abinci cikin sauƙi gida ne ya kai ƙara ne zuwa ga wayansu mutane sun ka bashi. Da kai ɗin da ake ci abinci da ke gidanka, da shi da wanda ake ci abinci da wanda ake ci abinci cikin yalwa a gida ne, duwaye ba Allah ba ne? To ba za ka yi haƙuri da tsarin Allah ba tattare da kai. Haka Allah ya hukunto, sai ka yi haƙuri. Wannan yawan kukan da duk bai amfanar da komai, da hijir baka wanda dama ta kammala to ghayyiru shay'in ghayra ma kana qaddara, sai abin da Allah ya kaddara. Duk wannan koken bai hana a baka abin da Allah bai rubuto maka ba. Duk ka zubar da mutuncinka da kimarka a cikin al'umma, kana tona asirinka, wannan ba daidai ba ne. Ka yi haƙuri, in akwai koke faɗa ma Allah madaukakin sarki. Rakinka ka mai da shi zuwa ga Allah. Tashi cikin dare ka faɗa ma Allah, wallahi ba da daɗewa ba Allah zai baka magani. Sai dai in kai kake jawo talaucinka. Haka rashin lahiya, wani yana da wani ciwo, kowa sai ya shaida ma majalisa majalisa, jama'a wasan maganin ciwon ƙugu, ai na daɗe ƙugu na ga ciwo. Kun ba yana faɗi ba domin me a bashi magani, a yana faɗi ya sanar da al'umma ga irin yanayin da yake ciki, a tausaya mai. Ai sannu kana ƙoƙari, ai ciwon ƙugu baya da daɗi, ce wallahi mu ma mun yi fama da shi. Wannan shi yake so ya ji daɗi. Kai wani yana cikin ciwo, shikenan buƙata ta biya. Ba abin da suke iya ma. In ma kana cikin matsala ta ciwo, wanda zaka haɗa ma mutum biyu ne. Mutum na farko likita, domin ya wasafa maka magani. Mutum na biyu ɗan uwa da kake tare da shi, ana tare ko yaushe, misali kamar matarka ko abokinka da ake zaune ko yaushe, wanda ya san annashawarka. To yanzu kuma rashin lahiya ya canza ma wannan yanayi, to sai ka faɗa mai, wani bani da lahiya, ko da ka ga canji a fuskata ba kai ne ka yi min laifi ba, me rashin lahiya. Amma kowa sai ka faɗa ma, kowa sai ka faɗa ma baka da lahiya. Wani ma za ka ga Allah ya jarabe shi ya ce mu an ɗaure wurin, ya ɗauki hoto ya aika ma duniya, jama'a yana neman addu'a, an jarabe ni. In ba neman addu'a yake ba, kawai yana son mutane su ga cewa yana cikin matsala. Wannan ba daidai ba ne, shine jaza. Ko kuma an ƙwace ma wata kujera da kake jin daɗin ta, ko an kore ka a wani shago da kake neman kuɗi, ko a wata makaranta da ake, ko a wani aiki da ake baka albashi, kai ta faɗi, kai ta zage-zage da bace-bace, kana ta raki zuwa ga mutane, wannan ba daidai ba ne. Kaga wannan kenan. Walgil, da kuma jin takaicin mutane. Wa ta'alluqu bid dunya, da ratayuwa da duniya, ciwo ne na zuciya. Kullum zuciyarka tana da duniya, duk abin da yake da alaka da duniya son haka ka mallake shi. Ka mallaka, yanzu da an samu sabo kuma son ka kai ka canza ka bi zamani. Kullum kana biye da zamani, gidanka kullum cikin canji yake. Da ka hango wani gida a unguwarku wanda ya hina ka, yanzu kuma hankalinka zai tashi, dan me an ka wuce ka. In ka hango wata riga wadda ta hita ka, sai ka samar da ita. In ka hango wani abin hawa wanda ya hina ka, sai ka canza naka. Wannan wayar hannu kana bibe kai dai update, kada a yi zamani ba da kai ba. A ina riƙe da 2025 misali, a an ce 2026 na hito, sai na canza ta waya ke. Kullum rayuwarka tana rataye da duniya. Wannan sai ya mantar da kai lahira, har mala'ika mutuwa ya kwankwasa maka ƙofa, ce tahiya za mu yi. Wala saddaqa wala salla walakin kazzaba. Allah ya kare mu. Sai ma ce wa hubbul jah, da son girma. Kai ne babba, duk inda aka haɗu kai ne babba, kai dai sai ka fito. Komai naka babba ne, duk abin da yake da alaƙa da kai ba ƙarami ba ne. Ina da wani an jarabe shi da wannan, ka je shago ka siyo yadi irin nashi, da an zo ana magana zai ce a naka ƙarami ne, no babba ne. In ka sallama haka sai ku zauna lafiya tare da shi. Shi komi babba ne. Sallah in an ka zo za a bayar, to a bari ya shiga, shine zaman lafiya. Mota za a shiga, wannan bar shi ya shiga gaba, shine zaman lafiya.
Abinci in an ka kawo dole ku yaba nashi bulja, shi cikin komi babba ne. To wannan shi ma rashin lahiya ne na zuciya. To Allah ka raba mu da shi. Wastiqamatul i'tiqadi, da kuma daidaituwar aqidarka. To daidaituwar aqida taqumu, tana tsayuwa ne ala adami, akan rashin i'tiqadil athari, wato rashin ƙudurta tasiri fil makhluqi, a cikin abin da an ka halitta. Duk abin da Allah ya bai da wani tasiri. An gane ko? Aikin da ya kai shi dai ya kai. Kar ka ji wani canji a rayuwarka ka ce wannan abin ne. Zaka sama da ƙasa ba su da wani tasiri a kanka, ballantana tauraron da a cikin sama, ballantana halittun da a cikin ƙasa, babu. Sai abin da an ka shaida yana da tasiri, ko dai da nasi na Alƙur'ani, ko da nasi na hadisi, ko kuma da ainihin wato gwaji, an gwada an ga wannan abu yana da tasiri, to shikenan kuma sai ka ce a wannan yana da tasiri saboda kaza da kaza da kaza. Amma haka kawai an rishi ruwan sama sai ka ce tauraruwa kaza ce, ita tauraruwa ta isa ta yi ruwa ko ta hana yi ruwa? Shirme ne. Ba wata tauraruwa da take da tasiri wajen saukar da ruwa. Ko kuma wani abu ya faru ya ce a ai wani ai tunda na ga ya kura min ido na san sai na yi hasara. Ba ka da aqida ƙwarai, ba istiqama a babin aqida. Bi ai ma wani ya zo buɗe shago a kasuwa, yana cikin buɗe makullin ya ƙi buɗuwa, sai makaho ya zo ya ce a taimaka mai, ya ce ya hankuri. Yana cikin buɗa sai ga wani makaho ya ce a taimaka mai, ya ce ya hankuri. Bai buɗe ba sai ga na uku, ya ce a taimaka mai, ya ce ta ya hankuri. Ya ce wallahi yau babu nasara. Makaho uku lokaci guda tun ban buɗe shago ba, ina nasara? Kaga babu istiqama a aqida. Shi makaho guda uku da suka zo ma a lokaci guda, kana buɗe shago tun baka buɗe ba, suna da tasirin hana ka sayar da wani abu? Ba su da. Duk comfe-comfe ne. Rashin kyakkyawa aƙida shi yake kawo wannan. Babu istiqama a cikin aƙida. To comfe-comfe suna nan da yawa a rayuwa. Ko kuwa haka kawai ne ce ma sai ka gani, to me za ka gani? A'a, idan ka taɓa dukiyarsa, ko ka taɓa iyalinsa, ko ka taɓa mutuncinsa, ko ka taɓa lahiyar jikinsa, sai ya ce sai ka gani, lalle sai ka gani. Ko ma bai ce ba sai ka gani. Don Annabi ya ce wattaqu da'watal mazlum, ko bai ce ba sai ka gani. Amma kai baka taɓa mutuncinsa ba, baka taɓa dukiyarsa ba, baka taɓa lahiyar jikin ba, abin da ka taɓa nashi. Kawai wani abu ne yasa ya ce sai ka gani, me za ka gani? Wallahi ba abin da za ka gani. Ka kashe shi da Ayatul Kursi, ka baje shi da qul a'udhu bi rabbil falaq, qul a'udhu bi rabbin nas, qul huwallahu ahad, shikenan. Kai azkar, ba abin da za ka gani. Allah ya ji kan Malam Jafar, ya ce a Maiduguri an yi ta cewa sai ya gani. Akwai wani bawan Allah da ya zo wuri ne ya ce malam na zo ne ka yahe min. Ya ce bai kai me ce sai ka yahe min sannan in faɗa ma abin da na yi ma. Malam ya ce na yahe ma. Ya ce wato wallahi akwai wata riga wadda in sun kai mutum wannan rigar ya saka ta sai dai buzun shi, ba shi ba sai dai a karɓe shi. Ya ce amma malam mun yi ma kasa, ka yi ta hitowa tafsiri da ita har yanzu ba abin da ya same ka. Daga nan na fahimci kai da Allah ne. Amma an zo wani ya zo ya ce ma sai ka gani, to yanzu kuma ana gani, ka kira wannan malami, ka kira wani na ya ce mai sai na gani ka. Wani malami za ka kira? Kai da Ayatul Kursi, ga qul huwallahu, ga qul a'udhu birabbil falaq, ga qul a'udhu birabbin nas, ko nan kawai ka tsaya, wallahi ba abin da zaka gani sai alkhairi. Amma in ka ci amana ta ya ce sai ka gani, wallahi sai ka gani. Allah ya gafarta mana. Da kakka kudurta wai akwai wani abu mai tasiri in dai ba nassi na Alkur'ani ba ne ko nassi na hadisi ya ce ma wannan yana tasiri. Kamar magani, in kana cikin kana ciwo, in ka sha zuma ai zai ma tasiri ko wannan nassi ne. Ko kuma tajriba ga magunguna nan na asibiti suna wannan yana tasiri a rashin lafiya kaza, wannan haka shike. Jiya aka ba muna karatu sai wani ba Allah yake ba mu labarin akwai wani icce wanda wai wannan icce in ka dake shi ka shafa shi ga jikinka, to ko cikin wuta kana shiga ba za ta yi maka komai ba. Akwai shi? Akwai su ko? Yawwa, makeri ne yake ba mu labari. So kaga wani icce ne mai tasiri. Yanzu ya ce ma ga wani icce in ka sha shi yana hana ƙarhe ya yanke ka ko bindiga ta tashi. Kaga icce ne wannan, tasirin shi ne. Ana fahimta ko? Bambanci tsakanin tasirin abu da kuma saddabaru ko yin sihiri. Da kar ka yadda cewa akwai wani abu mai tasiri banda Allah madaukakin sarki.
Sai malam ya ce wa i'tiqadu, da ƙudurta, annal mu'athira, mai tasiri, fil kauni, a duniya baki ɗaya, huwa Allah ta'ala, shine Allah maɗaukaki, wahdahu, shi kadai. In ka samu, Allah; in ka rasa, Allah; in ka tashi, Allah; in ka zauna, Allah; in ka kwanta, Allah. Duk abin da kai da kawo ka gaba dai Allah ne, ba wani. An gane ai, ba wani sai Allah madaukakin sarki. Duk wanda annan sai da ya taimaka ya zamo sanadi. Sanadi kun ba shi yake yi ba, ubangijin sanadi shine yake yi. Ko da sanadi ko ba sanadi, in Allah ya ga dama sai yayi. Ga Maryam alaiha salam, da miji ta haihu, ba miji ne sanadiyan samun mu ba, namiji ne sanadin mu ko? To ita ba namiji ne sanadiyan samun ɗanta ba. Annabi Isa alaihi salam an same shi da uwa kawai, babu uba. Annabi Adam alaihi salam, waye mahaifin shi, waye mahaifiyar? Duk babu. Domin Allah ya gwada mana wallahu ala kulli shay'in qadir. Ko da sanadi ko ba sanadi, in Allah ya tashi sai yayi abinsa. Sai malam yake cewa fala khawfu ko fala khawfa, ba wani tsoro da zaka yi, illa minhu, sai na Allah. In wani ya ce ma zaka gani, ba abin da zaka gani. Wala nazara, an gane ko, ba alwashi sai ga Allah. Wala zabha, ba yanka sai ga Allah. Duk wannan ba a yi sai ga Allah. Wala salata, ba wata sallar da za a yi sai zuwa Allah, sai ga Allah. Wala zakata, ba a zakka sai ga Allah. Wala siyama, ba azumi sai ga Allah. Wala hajja illa lahu, ba hajji sai ga rai. Wala isti'ana, ba neman taimako. Wala istighatha, ba neman agaji. Wala isti'aza, ba neman tsari, illa bihi, sai da Allah madaukakin sarki. Wannan ita ake kira istiqama fil i'tiqadi. In hakan ya zamo kina aqida ka kyakkyawa ce, kana da istiqama a cikin aqida. To waɗanda ba su da istiqama a cikin aqida suna nan da yawa. Yanzu misali, tsare-tsaren siyasa ake a Najeriya. Kana ganin mafi yawa daga cikin 'yan siyasa mu sun yadda Allah shi yake da tasiri wajen ba su mulki? Mafi yawancin su, ma yu'minu aktharuhum billahi illa wa hum. Ka gani, ana bara ana karo. Shi yasa su ma bokayen ba su ƙyale 'yan siyasa. Akwai wani ɗan siyasa ya nemi wata kujera babba bai samu ba. To an zo ana mai jaje. Cikin kalamansa yake cewa ni ina gode ma Allah. Ce bokayen da sun kai bugo min cewa akwai wanda za a yi, wallahi suna da yawa. Da malam ya ƙare magana su sai in ce, karamar Allah, kana da account? Sai ce eh. Sai ce to turo min contact ɗinka. Sai a ɗan tura mai wani abu, ya ce shikenan, kuma na gode, a dai ci gaba da roƙon Allah. Ce a'a, ka bari akwai. Ce a'a, a yadda. To ka yarda da cewa ba wani yadda wanda yake da tasiri sai Allah mu sarki. Allah ya taro 'yan siyasa mu, amma ba duk aka taro aka zama ɗaya ba. Akwai masha Allah wanda suke da istiqama a cikin aqidarsu, sun san in sun samu Allah ne, in kuma sun rasa Allah ne. Wal istiqamatu bi hadhihi al ma'ani al jami'a, istiqama da waɗannan ma'anoni guda uku waɗanda sun ka tattara dukkan alkhairi, la yu'addiha haqqal ada, ba wanda ya isa ya bayar da ita da gaske, illa al mukhlisuna, sai masu ikhlasi, as-sabiquna, waɗanda sun ka tsere mu kowa zuwa ina? Ila al-firdausil a'la, zuwa aljanna firdausi madaukakiya. Wa min thumma, daga can ne, ashara al-qur'anul karim, alqur'ani mai girma yayi nuni, ila annahu la budda min taqsiri, ba makawa sai an samu tawiya, fil istiqamatil ma'mura biha, a istiqama wanda aka yi umarni da ita. Ko ba haka ba? Yanzu an ce in ka fara qiyamul layl kakka bari, kakka bari. Ka sallar azhar da ka fara, tun ran da ka fara, an ce ka yi ta a jam'i a cikin lokaci, ka yi ta kamar yadda manzon Allah ya da rukunnanta da sharuɗanta da wajibanta. Dan Allah, tun da ka fara sallar azhar haka kake yin ta? Abdurrashid, tun da ka fara sallar azhar a cikin jam'i kake yin ta a cikin lokaci? An gane ko? Dole a samu mi tawiya, tawiya, ana samun tawiya. Haka zakkar na an ce tun da ka fara ta kakka bari, nisabi ya kai, shekara ta kewaye mai, to kakka ƙara kakka rage. An gane yayi. Wani talaka yake tare wani mai kuɗi, kamar yadda mai kuɗi yake faɗa, yake ce mai, "Alhaji, bana ba mu ji ka ba." Sai mai kuɗi yake ce, "Ai lokaci bai yi ba." Sai ce, "Alhaji, har an ƙara kwana 5." Kaga an babce min istiqama kenan. Yace ai an ƙara kwana 5. Yace ko da ya koma ya dubi da ya ce, "A lalle ko an ƙara kwana 5." To kaga an samu rashin mai istiqama.
To duk abin da kake, wata rana za a samu taksir ciki. Shi yasa malam yake cewa wa min thumma ashara al-Qur'an al-Karim, al-Qur'ani mai girma yayi nuni ila annahu, cewa la budda min at-taksiri, ba makawa sai an samu kasawa fil istiqama, cikin wannan istiqama al-ma'muri biha, wanda aka ce ayi. To yanzu ya za sai ce fayujbiru zalika, sai a kulla wannan kasawar da aka samu, ko fayujbiru zalika al-istighfaru, sai istighfari ya kulla wannan kasawar. Al-muqtadi lit-tauba, istighfarin da yake kai mutum zuwa ga tuba, war ruju'i, istighfarin da yake mayar da mutum ila istiqama, ya koma kan istiqamarsa. Qala jalla dhikru, Allah yake cewa fastaqimu ilaihi, ku daidaita akan hanyar Ubangiji, wastaghfiruhu, inda kun ka samu naqasu ku nemi Allah ya yahi muku, Allah ka yahi mu. Wa qad akhbara an-nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, annabi ya ba da labari annan nasa lan yastati'u al-istiqama, mutane ba za su iya tsayin daka akan addini ba haƙan istiqama da gaske, kama akhrajahu Ahmad wa Ibn Majah an Thawban anna nabi sallallahu alaihi wasallam qala istaqimu. Annabi ya ce kowa ya tsayi tsayin daka akan ayyukansa na addini da maganganunsa. Sai ce walan tuhsu, ba za ku yi kididdigewa ba, kace kowane aikin ka kana yin shi ne akan istiqama. Sai annabi ya ce wa alamu, ku sani, anna khaira a'malikum as-salah, cikin ayyukan su ayyukan kuwa inda sun kafi alkhairi shine sallah. Ita kan a tsaya tsayin daka a kiyaye ba. Sai annabi ce wala yuhafiz alal wudu, ba wanda zai iya kiyaye alwala yayi ta da kyau kuma ya tsare ta, illa mu'min, sai mutumin da yake da imani. Wa fi sahihaini an Abi Hurairata radiyallahu anhu an nabi sallallahu alaihi wasallam qala, annabi ya ce saddidu, ku yi ƙoƙarin daidaitawa, ai ta ƙoƙari, kowa yi ƙoƙari yayi aikin ibada daidai, wa qaribu, ku kusanci abin da yake daidai. Ko baka yi 100% ba, kai kusan yin 100%. An gane ko? Yace fasidad, abin da ake kira sidad huwa haqiqatul istiqama, shine haƙiƙanin istiqama. Kullum kana ƙoƙarin yin daidai, to kana da istiqama. Sai ya ce fal wajibu ala al muslimi al muqsir, musulmi al muqsiri wanda ya takaita bai samu istiqama 100% ba fi a'malil istiqama, a cikin ayyukan istiqama, an yubadire, sauri, ila tauba, ya tuba ga Allah. Kenan kullum mu yi tuba. Sai jaza'u ahli istiqama, masu istiqama suna sakamako. Me yasa sakamakon su? Sai malai ce ahlul istiqama la ya'suna ala ma fatahu, masu istiqama ba su damuwa akan abin da ya kubce musu. Suna da dukiya sai ta kubce, da masu kuɗi ne suka dawo talaka, ba su damuwa. Suna da wata kujera ta kubce, suna da wasu 'ya'ya ko mata Allah ya karɓe su, duk ba su cikin damuwa. Wala yafrahuna bima atahum, kuma duk abin da Allah ya ba su na dukiya da na mulki da na lahiya da na ilimi da na izza, ba su farin ciki na alfahari saboda shi, sai dai su ji daɗi kuma su gode ma Allah. Wala yahzanuna, ba su damuwa ala faqdi malin, dan sun rasa dukiya, aw waladin, ko sun rasa ɗiya. Wala yusibuhum hammun, masu istiqama Allah zai taimake su, wata damuwa ba ta samu su, wala ghammun, ko bakin ciki, wala amradun nafsiyya, ko kuma cututocin zuciya, aw asabiyya, ko na bargo, ko na ainihin wato lakka. Wa in asaba ajsadahum ba'dul ibtila'at, ko da an samu sashen jarabobi na rashin lahiya ya same su a jikukunan su, to ba za ka ga suna raki ba ko suna bakin ciki ko damuwa ba. Za su mayar da al'amari zuwa ga Allah. In suna cikin jin daɗi, sun san Allah zai ba su lada. In kuma Allah ya jarabe su, sun san cewa yanzu Allah na can na ba su lada. Kowane lokaci Allah yana son su, a kowane hali Allah yana tare da su. Qala ta'ala, Allah ya ce innal ladina qalu rabbuna Allah, waɗanda sun ka ce Ubangijinmu shine Allah, aqidanmu musulunci, su masaka musu kai tsayin daka akan wannan kalma fi'lan wa tarkan, fala khawfun alaihim, kar kai tsammani akwai tsoro tare da su, wala hum yahzanun, babu damuwa tare da su, ba bakin ciki ba tsoro. Ulaika ashabul janna, waɗannan in sun riƙe su ne yan aljanna, khalidina fiha, suna dawwama a cikin ta, jaza'an, sakamako ne, bima, saboda abin nan, kanu, da sun ka kasance amalu da suna aikatawa. Fala khawfun alaihim, malai ce babu tsoro gare su, Wala hum yahzanuna fi dunya, anan duniya kuma za su yi bakin ciki ba. Li'annahum khuddamur ruh, saboda su kullun suna ma ruhi hidima ne, ba gangan jiki suke ma hidima ba. In kana ma ruhi hidima ba ka cikin damuwa, saboda ka tashi za ka yi kiyamun laili saboda gyaran ruhi. Ko da ka tashi jikinka yayi zahi, masassara tana damunka, to kuma yanzu ka san Allah yana baka lada. Kana fahimta ko? Amma yanzu misali in kai kana magangan jiki hidima ne, kila akwai wani biki da kuka shirya na musamman, ka aje wasu kaya na musamman domin ka sa ka je wajen bikin. Gari na wayewa sai ka ji masassara ta ko ina, yanzu akwai lada? An gane ko? Saboda mi? Gangan jiki ne ake so a yi mai hidima, ba lada. Ko kuwa ka waye gari kana son ka ci wani daddaɗan abinci da aka dafa maka, ko da ka waye gari ba lafiya, ga kuma abincin, yanzu akwai lada? Ba lada, saboda kai kullum niyyar ka kai gangan jiki hidima. Ana fahimta ko? Wani da ake ba da labari cewa ya gina babban gida, gidan yana da fati guda huɗu. Kowane gidan fati guda in za ka je sai ka ce da mota. Kowace hajiyar tana da duniyarta inda take rayuwa, ba abin da babu wuri. Yana da mata uku, za a kawo ta huɗu. Matan guda uku sun tare, gobe za a kawo amarya. Ya shiga gidan ya kwanta, Allah ya karɓi rayuwarsa. Akwai lada? Ba lada. Saboda gangan jikin ne ake ma hidima, ba ruhi ba. Inda ruhi ake ma hidima, to za ka same shi yana ce yana gina wata makaranta, yana gina gidan marayu, niyyarsa bunƙasa addini da taimaka ma bayan Allah. In an mutu akan wannan akwai lada ko babu? Da haka su masu istiqama ba su da damuwa. Don haka malam yake cewa ne annam khuddamur ruh, ko yaushe suna ma ruhi hidima ne, wa ru'atun nufus, zaka suna kiwon rayuwarsu ne. Ina ne za su shiga aljanna? Sai su je su aikata, sai su je su yi abin nan, su yi aiki. Sai malam ya ce wasaliku tariqal haqq, zaka ga suna bin hanya ta gaskiya. Yuthabbituna inda al-maut, yuthabbatuna inda al-maut bil qawl thabit. In sun zo mutuwa baka samun muguwar magana tare da su. Wani ko talauci ya samai sai ka ji miyagun maganganu tare da shi. Talauci dai ba musiba ba ce. Wani rashin lahiya in yi, in ka ji maganganun da yake faɗi sai an ce wai ba abin da za a yi da Allah ɗan ruhi mai baki ne, miyagun maganganu. To bai da sabati. To irin wannan mutum in ya zo mutuwa za ka sha mamaki wajen lafuzan da zai faɗi miyagu. To mutumin kirki in ya zo mutuwa Allah zai kare harshensa. Duk yadda shaidan ya yi masa dubaru, in dai yana da istiqama ba zai bar shi ya faɗi miyagun ba, Allah ba zai bar shi ya faɗi miyagun maganganu ba. Shine ma'anar sabatin da za a ba su. Kaga wannan yana daga cikin sakamakon su. Wata talaqahu mal mala'ikatu, ranan mutuwa mala'iku za su tarbe su bir rauhi da ni'ima, war raihan da kamshi. Kamar ranan biki ranan mutuwa take gare su, kamar an gaye ne, ga ƙanshi ga ni'ima, war rida war Ridwan, ga kuma yadda, ga kuma wato ainihin gamsuwa daga Allah. Qala azza min qa'il, Allah yake cewa innal ladina qalu rabbuna Allah, lalle waɗanda sun kace Ubangijinmu Allah, sun masaqamu, sannan sun kai tsayin daka akan wannan kalma, da tanazzalu alaihimul mala'ika, ranar mutuwa mala'iku za ta saukan musu. Allah ta khafu, suna ce musu kada ku ji tsoro, saboda inda za ku ba ku san yadda abin yake ba, ina ai za ku je wurin haraka ne. Wala tahzanu, kar ku yi bakin ciki ka abin da za ku bari na 'ya'ya da mata da dukiyarku. Wa abshiru bil janna, muna muku albishir da samun aljanna. Shi yasa zaka ga ana mai kuka shi yana dariya, sai dai ba a ganin dariyar tashi. Allati kuntum tu'aduna, wadda ta kasance ana muku alkawalinta. Nahnu awliyaukum, mu ne masoyanku, masu jibinta ku, masu taimakon ku, fil hayati dunya, a nan duniya, wa fil akhirah, lahira ma mu ne masoyanku, muna tare da ku. Walakum fiha, a aljanna ku kuna da ma tashtahi anfusukum, duk abin da rayukan ku take sha'awa, duk abin da kuke so akwai shi a cikin aljanna. Na faɗa muku an karanta wannan aya ga 'yan yara 'yan firamare, ana musu wa'azi, sai wani yaro ya ce mala aljanna akwai soɓo. Kowa da bikin rayuwarsa. Aljanna akwai soɓo, an ka ce akwai soɓo, ya ce alhamdulillah. Malam Bilal, me kake buƙata aljanna? Eh, ko bai faɗo abin kenan. Walakum fiha ma tad'un, duk abin da za ku kira a zuciya akwai shi aljanna. Nuzulan, Allah ya ce liyafa ce daga shugaban ƙasa, kalla, Min gafurir rahim, daga wanda ya gafarta muku, ya karrama ku, ya kai ku aljanna. Ka anni, mala yake cewa kaman ni bi malakil mauti, ina kallon mala'ikin mutuwa, yunadi ka, kai mai istiqama, yana kiranka, ya waliyallah, ya kai masoyin Allah, abshir bi jannatillah, albishirinka, aljanna Allah tana jiranka. Abshir, albishirinka, bi rauhin, akwai ni'ima, wa raihan, akwai kanshi, wa rabbun radin, ga Ubangiji kuma ya yadda da kai, gaira gadban, ba zai hushi da kai ba. Faltahana, zaka ji daɗin rayuwa, wal tasbir, faltahana, ka ji daɗin rayuwarka, wal tasbir, ka yi haƙuri, ƙalilan, kaɗan, hatta taqtariba minka aljannatul kubra, aljanna babba tana nan tare da kai. Karka damu da duniya, aljanna babba tana nan kusa da kai. Ulaika ashabul janna, waɗannan su ne yan aljanna, khalidina fiha, suna masu dawwama a ciki, jaza'an, sakamako ne, bima, saboda abin nan, kanu, da sun ka kasance, ya'maluna, suna aikata. Lokaci yayi ko? To insha Allah karatunmu na gaba za mu tashi akan alwasailul musa'ida lil istiqama. Akwai saura ko? Ba yanzu ka zo ba? To abin da mun ka faɗa daidai, Allah ya ba mu lada, kuskure Allah ya gafarta mana. Allah ka yahi mana kurakuran. Ya Allah, duk zunuban da muke aikata waɗanda sun zama mana alaka kai, Allah ka raba mu da su. Waɗanda muka yi kuma, Allah ka yahi mana. Ayyuka da muka yi na lada waɗanda muka kammala, Allah ka ba mu lada su cikakka. Waɗanda suna da gyara, Allah ka gyara mana saboda rahamaka. Allah ka gyara mana shugabanninmu. Allah ka gyara mana shugabanninmu tun daga sama har ƙasa. Allah, muna roƙonka ka sa tausayin mu a cikin zukatansu. Duk abin da haƙƙin mu, Allah ka sa su ba mu abin mu. Ya Allah, ka sa kwanukan da mun ka tasan masu yi waɗanda muke ciki. Ya Ubangiji, ka kawo mana tsaro Najeriya da Nijar. Ina ja an ce shugaban ƙasa ya ce a yi azumi ko? Saboda a samu. To muna roƙon Allah ne kawo mana kwanciyar hankali. Mu yi ta addu'a, mu yi ta addu'a. An gane ku? Subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Yaushe?